Certificate mijinta ga kuma kaza ga kaza ga kaza ga kaza, ita uwar gida ce. Amma ga yadda amaryar da yau tun zuwa ta ga matsalar ta faru. A lokacin maganganun ni ce mata ni ina ganin ba haka nan ba. Ta ce mini to in ma dai wani dan uwanki ko ta ƴar uwarki suka zo yadda dai za a yi, akwai maganganun da yake so mai amma ba ta waya ba. Ƙarshen da wannan mata akwai shawarar da an gabata da wasu matsaloli suka taɓa faruwa, sai ga yadda kanta ta kira ta ce kai wallahi yanzu ba matsalar komai, lalle ashe laihinta ne. Ta yi mamaki. Akwai wata ta waya ma muka taɓa ta magana, sai ga tana ta gano lalle matsalar ga wallahi laihinta ne. To da yawa su mata wani lokaci kai tsaye dan abu kaɗai in miji ya samu canjin rayuwa, kila kasuwar ta cije ko kuma daga ma'aikatar shi ko kuma canjin yanayi na ɗari da zafi da dama da akan samu wannan yanayi ne, shi kuma bai ba da kulawa ta kila ta ɓangarorin shan wasu maganunuka ko abubuwan da ya kamata ya kula da su ko su tsare-tsare nan da ce kishiyar ta mata magani in miji ya zo ɗakin ta. To duk irin waɗannan matsaloli sai a ci samun matsala alhali ba su ba ne. Don haka muna kira kowane ɓangare don Allah a ji tsoron Allah, kowa ya ba kowa haƙƙinsa, zamantakewa aure ta yi kyau. In an karɓi wannan amana za a samu soyayya mai kyau kuma za a daina samun rabuwar aure. Mace ta sani wa kashe aure bala'i ne kuma bai da kyau. In ta dawo gida ba ta san irin mijin da za ta aure ba. Da yawa wanda ka dawo ta shekara 10 babu miji, wata sai ta koma tana kira ne don Allah ya maishe ta. Shi ko da yawa wanda zai rabu da mata ta sai ta yi aure, sai Allah ya ba ta gidan da ta kaso, ko canji saɓani ne da wasu abubuwan da ta fi son wannan gidan ya kama ya wayo shi Allah ya hasara da wancan na iya kashe aure wallahi da ya maishe ta. To a ce kaga bai kamata a samu irin waɗannan matsaloli suna ta gudana ba. To muna kira da kowane ɓangare a yi ƙoƙari a gyara.
Mai sauraro, kana kasancewa da Quality Radio na Arewa FM da ke Ƙasarawa a Kano Sokoto. Inda muke cikin shirin tambayoyin addinin Musulunci, ana tattaunawa ne akan matsalolin da rayuwar aure ke fuskanta a lokacin da muke ciki yanzu har a kai ga mace-macen aure. Za mu je hutun rabin lokaci, da mun dawo za mu ba ku dama.
Mu je. Mu tai.
Mai sauraro, barka da zuwa hutun rabin lokaci. Idan ba ka manta ba, sai da muka tafi hutun rabin lokaci muna cikin shirin tambayoyin addinin Musulunci. Muna tare da wato Imam Nura Ta'ala Hausari, limamin masallacin Imam Malik da ke nan Sokoto. Inda malam yana tattaunawa ne akan matsalolin da aure ke fuskanta da kuma hanyoyin da za mu bi domin kare kanmu daga mace-macen aure a zamanin da muke ciki. Za ku iya kiran mu akan 09060002022 ko kuma 08181723936. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Da wa muka magana kuma daga ina?
Kai tsaye kuna tare da Bashar Zakir na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam gobe.
Bashar, ni a tambayar ka.
Abin da akan ba ta ga malam, Allah ya kara wa malam ilimi da fahimta na hazaƙa darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Amin ya rabbi.
Allah ya kara wannan gidan rediyo karama da farin jini darajar Annabi da Alƙur'ani.
Amin amin.
Abin da akan ba ta ga malam tun wato Allah yana tambaya ga malam ne a hukuncin matar da za ta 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 da ta ta da mijinta har ya tafi wajen mijin cewa ya bata da Allah, kuma ita wannan mata ta ce ita tun da wanda ya cuce ta wai sai ta ga neman abinci, sannan wai za su ga suna kasuwanci, suna business business, su ta gana su ta gana, kuma alhali mazajen su ba su buƙata haka, wai tun da mazajen su ba su da zarafi ne sai waɗannan su ne sannan su da Allah ya hukunta waɗannan mata.
Ina godiya. Allah gafarta malam, ka ji tambayar Bashar.
To idan dai mazan nan na ba su ɗan gurgudun abin da suka ci, to bai halatta gare su su hita. Idan kuma lalle cikin yunwa suke da wahala, wadda tabbas ba yanda za a yi su ci sai sun je sun nema sannan su ci, to ɗayan biyu, In ma dai mazan nan su rabu da su don su koma gida su nemi abin da sun kaci. Ma'ana kaga su sake su kenan don ba su iya zama da mazan da yunwa. Ko kuma mazan nan su ba su hankuri da irin wata 'yar sana'a wadda za su yi wadda ba ta zama wata matsala gare su domin su ɗayan nemi abin da sun kaci. Amma sai da duk mazan nan su kuma sun ka samu abin ba su, to bai halatta gare ta ce ta nemo wani abu. Ya zanna duk abin da za ta yi ta nemo na dole na don ta kasa tana cikin wahala. An gane ko? Kuma ta hanyar da abin ba zai walakanta ba. To wannan ba ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Mariya, barka da wuni.
Barka ka dai, da wa muka magana kuma daga ina?
Lafiya kalau, kina tare da Wali da agaji.
Lawali, ni a tambayar ka.
Ta kare ina mallam ta alkhairi ne mai barka da wuni kuma.
Malam na godiya.
Nan na da tambaya guda biyu.
Na'am.
Ta farko ita ce kenan irin waɗanda ke cewa matan su wato ainihin za su je wani sai ce a abu da ta za su ce lallai ita dai ta je. To sai ce mata idan ki je ba da aure na ba.
Na'am.
Kuma sai ta kama hanya ta tafi. Shin in ta dawo auren nan akwai shi ko kuwa babu shi? Sannan da irin waɗanda wato ainihin ke ba matan su abu sai su ɗiba su ɓoye su saida ko kuma su yi wani wato ainihin abin da bai dace ba.
Na'am.
Shin halal ne ko dai a halal ne tunda abin mijin su ne sun ka ɗiba? Ina son mallam ya muna faɗakarwa akan wannan abin. Na gode, ku zama lafiya.
Muna godiya. Malam, ka ji tambayar Lawali.
Tambayar sa ta farko, idan dai zai yi ta ya ce mata ba da aure ne ba, take daɗin sai a tambaye shi saki nawa yake ne. Eh, domin in take ta kaga saki ya riga ya tabbata, ba da aure ne ta yi ba, kaga ya sake ta. Ko saki guda ya mata kuma ba da auren shi ba. Sannan na biyu, wannan idan miji ya ba mata ta yi abu kuma bai damu ba, abin nan da ya bata ko ta sadaka ko ta yan wani, shi bai damu kuma ya san tana yi ya amince mata, to wannan babu komai. Amma idan abin ne na kawai kuma bai bata dama ba ta ɗiba gumi ne, ba ta ɗiba gari ne, ba ta ɗiba komai na shi ta wani abu, kuma in ta ɗiba ta yi haram.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muka magana kuma daga ina?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Amin.
Na'am.
Allah malam, ina tambaya ga malam saboda ina son malam gargaɗin gari yayi da Allah a ƙara yin ilimi game da maza masu ƙule matansu ko maza masu mata masu ƙule mazansu. Misali mutum shi ma abu guda ya san abin nan ya yi ma ciwo, yi hankuri. To kuma sai ka zarce kai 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 baka da lokacin dakatawa. Mutum ko yana ƙyale ka yau da gobe shi ka sa ka gani in mace ta sai ka maidan ma namiji magana kamar irin ɓaci da sauransu haka. In kuma namiji na sai ka ga ya maidan ma mace ɓaci ko da sauransu saboda ta yi tai yana ƙyale ta. Shi kamar a ce yana da hankuri ya ta yi tai yana ƙyale ta, amma maimakon ta dakatar cewa ta bari sai ta ƙi bari. To don Allah malam ka ƙara jan kunnuwansu da irin wannan halayya don tana lokacin zama kuma tana kai iyakan mutum sai a ga kamar mutum bai da hankuri, yana da hankuri tunda an yi ta mai ya ƙyale. Don Allah malam ka ja kunnen waɗannan mata su bi hayyar mazansu saboda Allah suna musu abin da ba daidai ba. Na gode, ku tashi lafiya, Allah ya saka da alheri ya mai ka gidan lafiya. Na gode.
Amin. Muna godiya. A Allah gafarta malam, Maman Sadiya na kira akan a ƙara faɗakarwa da maza a zamantakewa ta aure.
To an dai ji yadda muka yi ɗazu, ai da ma abu biyu ne kawai za su kula da shi. Ita mace nan ta kula da mijin ga mijinta ne, sannan kuma mai gidanta ne wanda an ce ta mishi da'a. Kuma da'an nan dole na ta mai, kar ta ce wallahi ni ma'ana ta bi na Yahuda ta ce ai ita da ita da shi duk ɗaya, wannan ba haka ba ne. Matsayin mijinta yake, kuma ita umarnin Allah da manzon Allah ta ba umarnin kanta ba ko ba Yahudi. Don haka ta ba mijinta da'a. Kuma ta san sadda da ya zaburo yana faɗa ko ce bai sun kaza, in tana son aljannar ta to ta saurare shi. Babu wai koda wai ita ta girme mai balle ƙauna ta koda ta girme mai tunda matsayin wanda yake. Yau misali in Allah ya ba mutum sarauta.